Ga wata abin da zan bayar, in za ka kwanta bacci ka kira sallah sau 11.
Kiran sallah.
Eh, a ɗakinka kira sallah.
To alhamdulillah.
'Yan bori suna yin kirari in za su kira aljini. Da za su je wajen aljini, ɗan borin a yi kirari na wannan aljanin, aka yi ma kirari, yanzu za ka ga ya zo yana furje-furje. To mutane yanzu mai aljini shi kuma a musulunci ana neman sa, in aka kira sallah kuma zai zo. Akwai kiran sallah da idan an yi aljini zai zo, akwai kiran sallah da in an yi kuma aljini zai gudu.
To.
Kaji daban-daban. Amma yanzu abin da zan faɗa, duk mutumin da ya kira sallah sau 11 a cikin ɗakinsa, aljini zai gudu da izinin Allah. Aljini zai bar eriyoyin gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Eh, saboda haka riƙe kiran sallah abu ne mai fa'ida. Ya zo a cikin musulunci, kamar yadda manzon sallama ya faɗa, an kiran sallah aljini na gudu, yana ƙonewa. To kaga a riƙe wannan mujarrabi ne, mun gwaggwada, mun gwaggwada, mun gwaggwada, mun gwada, malaman ma sun gwaggwada. To kai ma je ka gwada, kira sallah an zaka kwanta, Allah zai raba ka da wannan. A iya abin da zamu iya faɗa kenan.
To masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu isa aya, inda Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake mana wannan bayani dangane da ire-ire na aljanu da yadda suke shafar ɗan adam da kuma hanyoyin da ɗan adam idan aljanun sun shafe shi.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.
Akwai wanda zaka ga sai ta ɗauki ciki, gashi an samu cikin, sai kaga ta wannan mafarkin da wani baƙin abu ya shiga ya zo yana neman ƙoƙarin saduwa da ita, sai kaga washe gari cikin shi ma ya zube.
Subhanallah.
Akwai irin waɗannan.
To wannan aljani ne ya auri macen, tunda aljanin yana auren matan.
To.
Yi mana. Aljani A sosai kuwa.
Ta yaya yake auren su? Ɗaura aure ake ko kuwa?
Malam, duk macen da ta ga tana yawan mafarkin ana taron biki, an tara ana ɗaura mata aure bayan tana da aure, to aljani ne yake son ya aure ta bayan wancan auren. Ko kuma ta riƙa yawan ganin wani ya zo zance wajenta, aljani ne, ko saurayi ya bata kuɗi, ko yau ta ga an ɗaura mata aure, an yi biki an kai ta, sai ta farka an ɗaura miki aure da aljani. In ya zama kina yi wato mutakarrir.
Akai akai.
Yawwa, akai akai. Ko kuma ki mafarki kin samu ciki kin haihu kina shayar da jariri, kina yawan wannan, to kin haihu da aljini. Kuma wannan jaririn na aljini, kina da ɗaki da aljini. Domin yawan yin mafarki tsakanin saduwar aure da mutumin da kika sani ko baki sani ba, a'a, wannan yana nuna cewa da aljini kike saduwa. Kuma ka san wani abu? Galibi wadda duk take mafarki ana saduwa da ita da daddare in tana da aure, za ka samu kuma ba ta jin daɗin komai a mu'amala aurenta da mijinta. Ai ita kawai a mafarkin nan za ta ji daɗi, ta samu gamsuwa, ta ji daɗi a rayuwarta. Amma gashi a zahiri babu abin da za ta ji. Za ta ji an ɗauke mata sha'awa gaba ɗaya. Za ta ji kawai ita ba ta jin, kawai ita kawai dai ba ma ta san me ake yi ba. To wannan duk surkulle ne da sharrin waɗancan aljanu da suka auri waɗannan matan.
Kashe-kashe dangane da irin ire-ire na aljanu waɗanda suke shafar ɗan adam da kuma hanyoyi da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake gaya mana na yadda al'umma za su bi ta yadda aljanu ba za su shafe su ba. Sannan kuma Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yakan gaya mana hanyoyi ko kuma addu'o'i da mutane za su dinga yi domin neman tsari da aljanu, da kuma addu'o'i da za a dinga yi ga mutanen da aljanun suka shafa. Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki tuni yana cikin shirin namu na Aljani Halitta Allah. A madadin masu sauraro mu ne wa Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
Na'am, barkan ku dai masu sauraro.
To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro, a shirinmu da ya gabata ka fara mana bayanai dangane da kashe-kashe na bori. Akwai bori, borin roƙo, borin shan kabewa da sauran bori kala-kala. To amma kuma tunda shirin namu yana karɓar tagomashin tambayoyi daga 'yan uwa masu sauraro, su ma ya kamata kafin mu matsa cikin ire-ire na borin nan wanda ya rage mana, ya kamata ga wata tambaya Da ya kamata dakta a amsa ta, wanda yanzu abin kusan ma iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya.
Na'am.
Ya zama ruwan dare gama duniya. Wannan yake cewa, dakta, shin aljani zai iya wa ɗan adam waya har ya dinga cewa zai ba shi magunguna waɗanda idan ya yi su ko kuma wani laƙani zai samu kuɗi? Dakta, za mu so a ƙara mana bayani a kan wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Aljani ne ya kira shi?
Ya ce aljani ne ya kira shi, ya ce zai ba shi wani laƙani ko magani. Ya ce ya ga wai in zai iya tuna ma ya gan shi a kan hanya ya ba shi sadaka. To shi dai ya ce bai tuna ba. To ka san yadda abubuwan suke yanzu, yadda damfarar nan ta yi yawa da shauransu.
To ai aljani kala biyu ne, akwai aljanin mutum, akwai aljani na gaske.
To shi wannan wanne ne ya kira shi?
To aljanin, akwai aljani wanda zai iya ɗaukar waya na gaske.
To.
Akwai kuma aljanin da ba zai iya ɗaukar komai ba. Tunda ai aljani ruhi ne, babu gangar jiki a jikinsa. Mu kuma 'yan adam ruhi ne da gangar jiki. Yanzu jikina nan shine gangar jiki, sai ruhin. In ba ruhin sai gangar jikin, to ba zan yi fa'ida ba. Shi kuma ruhin ne ba gangar jiki. To ba aljani baya iya ɗaukar abu sai ya kai ƙarfin ifritu.
To.
In ya kai ƙarfin ifritu, to shine zai iya ɗaukar abu, zai iya sunguman mutum ma. Zai iya zuwa ya buɗe ƙofa ya shiga. Zai iya girgiza gado, zai iya girgiza bishiya.
To shi ya ifritu yake?
A mai ƙarfi ne, yana da ƙarfi. Ba shine ma can yake cewa qala ifritu minal jinni ana atika bi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun namin. Ni zan iya ɗauko gadon Balkisu kafin Annabi Sulaimanu ya tashi daga zaman fada. Ina da ƙarfin da zan iya ɗauko wannan abun. Sanda Annabi Sulaimanu ya ce yana buƙatar waye zai ɗauko gadon Balkisu ya kawo daga Saba'a zuwa Kudus. Ya ce shi zai iya, to mai ƙarfi ne. Amma magana ta gaskiya, aljanin yanzu da suke kira a waya duk na ƙarya ne.
To.
Ai na ƙarya ne. Aljani ne zai zo ya ce zai baka magani, ta yaya? Ya kira ka a waya, ya tsoron kai ke ji, fitowa kawai zai ka gan shi. Ai in zai baka magani kawai sai ya ma ai sai ya yi shawara da kai. Wai in kira a malam a da Allah ku ƙyale wannan. Duk wanda ya kira ka a waya ya ce maka shi aljani ne, wai ka taimaka masa, gaskiya ƙarya ne. Amma akan samu jefi-jefi aljanin na gaske su kirawo ɗan adam a waya ɗin.
Amma sai sun kai wancan ƙarfin kenan.
A ba ai to gaskiya sai sun kai wancan ƙarfin na ifritu. Sannan kuma akwai waɗanda Allah ya musu baiwa ɗaiɗaiku a aljanun da za su iya ko ba ifritai ba ne. Amma kaso 100, kaso 99 aljanin da ke kira a waya, karanta ƙul huwallahu ƙafa kaza, yi sadaka da dabino, duk waɗannan 'yan walawala ne.
To.
Garada ne kawai mutum zai maƙe muryarsa. Ya kira ka, ya ko ni ma an taɓa kira na.
To kai ma to yaya ya faru abu?
Kira na aka yi sau uku ma ana kira na. Ba san yadda nake da aljani ba. Wani ya kira ni, abin da yake gaya mun, hanyar da ya bi ya kira ni, gaskiyar al'amari zai yi wuya ɗan adam ya tsallake wannan abu. To ya kira, ina zaune kawai na ji kira ƙirrrr, ina ɗagawa na ji mutum ya maƙale murya. Ni ne Imamu Malik.
To.
Na ce wani Malik? Imamu Malik, wai Imamu Malik daga Bauchi.
To.
Na ce Bauchi me ya faru ne? Sai ya ce kar ka ji tsoro. Na ce ah, ba zan ji tsoro ba, wane ne? Sai ya ce wai ka tuna wani ɗan tsoho da ya taɓa tsallaka titi, zai tsallaka titi na sanda ka kama shi kuka tsallaka titi? Na ce gaskiya na manta. Sai ya ce to ni ne, ni aljani ne, na zo in saka ma abin da kai mu. Ni ba yake gaya haka. Na ce ka saka mu? Ce in saka ma. Na ce to alhamdulillah aljani. Sai yake gaya min a gurguje dai, wai zai bani ni taimako in je in gina masallaci, in gina makarantu, in gina rijiyoyi, har da cewa za ka yi tsakaninka da Allah ko ba za ka yi ba. Na ce wannan ai duk musulmi in yana da dukiya da arziki ai zai yi wannan abubuwa. To a ƙarshe dai ya ce wai in je in ɗauko akwati, ka ji ba? Ɗauko akwati.
Karanta Yasin, tofa ciki, ɗauko ruwan Zamzam, yayyafa.
Mm.
Wai wan dala kake so? Ɗana, wai ni ɗansa ne, ɗana ya maƙale murya, dala kake so ko rufi ko menene?
Mm.
Na ce ina son ‘yan dubu dubu nake so. Ni ma sai na biya masa. Sai ce to wai a samu ‘yan dubu dubun, wai a zuba a cikin akwatin.
Mm. To.
In an zuba su, to in an rufe akwatin an buɗe za su cika. Kana da ɗakin da zaka kori kowa ka shiga kai wuridi? Na ce ina da shi. To shiga, na ce na shiga. Buɗe akwatu, na ce na buɗe. Kalli gabas, na ce na kalla. Sai ya ce karanta Yasin, na ce na karanta. Tofa a ciki. Ɗebo dabino huɗu watsa, na ce na watsa. Ina kuɗin? ‘Ya'yanmu sun tafi yawo. Na ce to Allah kawo su lafiya, gani nan dai ga akwati na buɗe ina jiran kuɗi.
Mm.
Ka fahimta ai?
Mm.
A can wato sai ce ina kuɗin da aka zuba a ciki? Ku bil adama akwai ku da taurin kai wani lokacin. Ina ma magana, ina ma magana, ina kuɗin, ka tsaya kana min wani wasa wasa, za mu hana ka wannan baiwar da za mu baka. Na ce Allah ya baka haƙuri aljani.
To.
Ai ga kuɗin nan. Sai ya ce akwai wani tauraron ɗan adam.
Mhm.
A je sai an siyo tauraron ɗan adam da shi za mu yi aiki.
To.
Na ce aljani, menene tauraron ɗan adam? Sai ya ce gula gula empty emtal.
To.
Na ce menene haka? Ban sani ba. Sai ya ce ina ɗan abin nan da bil'adama suke ɗan yin magana?
To.
Na ce ban gane ba.
To kuma shi ya ake yake magana da ita? To.
Wai ɗan abin nan da bil'adama kuke magana, ɗan lambobin nan da ake ɗan zubawa, a je a siyo su.
Mm. To.
Na ce to, sai na faɗi sunan katukan. Na ce wannan kaza da kaza da ake sawa, ya ce na ce to ba laifi. In ka je ka siyo, na ce na siyo, a je ka siyo na 40,000.
Katin.
Eh, na kati na 40,000. Ma'ana kusurwa ɗaya na 10,000, wannan kusurwa na 10,000, wannan kusurwa na 10,000, wannan ma na 10,000.
Mm.
Wai to in ɗauko na ɓangaren dama in kankare, tuka-tukar in tara ta, in yayyafa da ruwan Zamzam in zuba a akwatin. Sannan in ɗauko lambobin zan karanto masa shi a gwada a gani.
Da ta karanto min har na 40,000.
Eh, sai na ce masa to shikenan. Sai na masa amfani, mu almajiran manzon Allah ne, musulmai. Muna an sa murka abu da hankali. Sai na ce masa to shikenan.
Wato ita dai shari'a ana so a auna ta da hankali.
Ai da hankali ake dubawa, ka sa ka nutsu, ba wai ka je kan ɗauki kuɗi, duk da kafin ma mu zo bayani akan nan ba, ka ɗauki kuɗi ka narka wa wani haka nan kawai, kamar yadda muke ta ji ana ta kuka yanzu. Yana gaya min haka, sai na ce to, sai na karanto lambobi 2 3 1 2 6 kaza. Sai ya ce inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Sai ya ce ɗana, wannan lambobi baka sa su daidai ba. Ɗana ka daina tsoro, saki jiki. Na ce na sa ma daidai mana. Sai ya ce za mu fasa. Na ce kar a fasa. Sai na ƙara bashi wata namba ba daidai ba. Kai ni fa bana son haka. To haka dai a ƙarshe sai nake gaya masa, na ce to ai kai Imamu Malik, na biyo da kai ta nan ne don in ga ƙarshen abu.
Mm.
Tun da ka fara yi min magana, na gane ƙarya kake yi.
Mm.
Azzalimi ne kai, ka za ka cuci al'umma da yawa haka. Aljani wa ya gaya maka kana magana za a ga aljani? Wa ya gaya ma ana ganin aljani zahiri?
To wato ba a ganin aljani zahiri.
Ai ba wanda ya sai ga aljani zahiri, ba zai yiwu ba.
Sai dai a wata siffar.
Sai dai a wata sifar zai bayyana, zai zo a mace da gashi, zai zo dan Allah cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu.
Mm.
Shi yana ganin ku, amma ku ba kwa ganin shi. Yace magana ta farko ma kenan in gaya maka. Aljanin da kake magana zai ɗauko kuɗi ya kawo min wani nau'i ne na cikin aljanin. Wace masarauta yake?
Mm.
Ka san aljanin ma kai da kake min wannan magana? Ai shi aljani ne, shi wane ne Malam Alhaji? Na ce ko Malam Ibrahim ne, ba Malam Alhaji ba.
Mm.
Haka dai na sai na rabu da shi, na masa nasihohi, muka rabu. To a nan tunda ni an kira ni an gani, kaga wataƙila wani ma an kira shi.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji ai wani ya ce wai ya tura ₦500,000 a ce je ka gindin bola ka zuba. Wai aljani yana baka direction da waya. Kai kuma saboda san banza, duk wanda kaga an cuta, wai aljanin waya ya kira shi, an cuce shi.
To magana ta gaskiya shi ma akwai zunzurutun kwaɗayi, in ya samu shi ma sata zai. Eh, tunda ni ma idan na nuna kwaɗayin nan za a cika mun akwati da kuɗi. Kuma kar aka gaya wa kowa. To gaskiya wanda dai ya ce aljani ya kira shi a waya, galibi kawai 'yan walawala ne. In Allah ya ɗora su akan kashi kenan su ƙwace ma kuɗi.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake mana fashin baki, yake mana bayani dangane da kashe ire-ire na aljanu da kuma yadda suke shiga jikin, suke shafar ɗan adam, da hanyoyin da ake bi ko da aljanin sun shafi ɗan adam, ake addu'o'in yake ba mu addu'o'in da ake karantawa na yadda su kansu aljanin za su rabu da ɗan adam. Sannan Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yakan gaya mana addu'o'i waɗanda za mu dinga yi, za mu nemi tsari da su kansu aljanun. Masu sauraro, tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Masu sauraro, za ku iya turo mana da tambayoyinku a kan wannan lambar 08022999691, 08022999691, 0814461303030, 0814461303030 ko kuma 08176761455, 080 080 76761455. To, Dakta, bari mu dawo dangane da, amma ga wata tambaya ta shigo, yake cewa Salam Express filin Allah ya saka muku da alkhairi, har yanzu malam bai yi bayani akan yadda iska ke kama mutum ba, yadda mutum zai kare kuma kansa, Allah ya kare shi daga su ba. To, Dakta, kaji Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, kaji.
Yadda mutumin da in a nan kana so Allah ya kare ka daga sharrin iska, ka kiyaye cin haram. Duk mutumin da yake ƙoƙarin kankarin cin halal, to aljini ba zai samu tasirin shiga jikinsa ba. Surkulle da sihirce-sihirce ba zai shiga ba. Amma muddin ya zama abincinka haram, abin shanka haram, kuɗin da ka yi aure haram, gidanka haram, motarka haram, to ai ko ba turo aljini ba ma da ya yi ganin dama shiga zai. Amma ki kula da yin cin haram, a cin halal, kula da ibada, zama cikin mai alwala, zama mai cikin addu'a, falaki nasi safe, falaki nasi yamma, zama mai karanta waɗannan addu'o'in, zama mai taimakawa wajen sadaka, samu mabuƙaci ka bashi, ɗauki abinci da fa yau juma'a ce, yi abincin nan mai yawa, ka ce duk jama'a ku zo ku ta karɓa ku ci. Samu miskinin da in ka bashi ₦1,000 zai iya sati bai daina murna ba, ka bashi wannan, to zaka ga Allah ya tsare ka daga sharrin duk waɗannan aljanun da surkullan.
To ya batun zikiri, su hailala, su tahmidi da shauransu?
Su wannan suna da matuƙar tasiri da wato falala. Duk da zikirai akwai zikirin da idan kana yi ba ka yi ba talauci.
To kamar wanne kenan?
To aka gaya wa jama'a masu sauraro su ji malam.
To wai.
To duk mutumin da yake yi la ilaha illallah al-maliku al-haqqu al-mubinu 100 kullum, da za ka ce la ilaha illallah al-maliku al-haqqu al-mubinu, to babu kai ba talauci. Duk abin da ka taba, duk abin da kika taba, sai Allah ya yi abin albarka. Duk abin da za ka taba, ko kasuwanci ne, za ka ga nasibi yana ta zuwan ma kullum. La ilaha illallah al-maliku al-haqqu al-mubin, la ilaha illallah al-maliku al-haqqu al-mubin. Shi wannan kawai abu ne na samun kuɗi, jalabi ne na nemo dukiya. Eh, lalle in mai sauraro ya riƙe wannan, to shikenan. Yanzu akwai kuma abin da ya samu ya shafi farin jini. Farin jini ba kuɗi za ka yi ba, sai da za ka yi ɗaukaka. An fahimta? Duk da wani zai ce kan ni ba na son farin jini, na fi son kuɗin ko. Amma yanzu da mutum zai riƙe wa Annabi salati alaihi salatu wassalam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kai wa kar ka yawaitar wannan 300 safe, 300 da daddare, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ka karanta wannan 300 safe 300, za ka yi farin jini. Ko Allahumma salli salatan kamilatan, ko salatu sabiqi, ko salatul fati, da duk wani salati da ka iya wanda zaka ce Allah kai wa manzon Allah salati, tunda ba muke ba, to nan take Allah zai ta ɗaukaka ka, ka samu farin jini. Kai har kasa kama ba wanda za a kasa ka wajen 'yan mata ɗin nan, ba za a kasa mutum ba.
To, To masu sauraro, bari mu ɗan shaƙata, alabashi daga bisani ma dawo mu ɗora.
Eh, insha Allah.
Barkanmu da dawowa. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro, dangane da irin tambayoyin da suke shigowa, ga wani yana cewa salam, dan Allah bori gaskiya ne? Daga Yusuf Muhammad Gala.
Bori gaskiya ne? Bori ina ga na taɓa ba da amsar tambayar nan, amma dai bori akwai na gaskiya, akwai na ƙarya. Eh, akwai wanda da aljanu a ciki, akwai kuma wanda babu aljanu. Kamar da muka faɗa, akwai na wanda zakami, in an sha zakami za a yi ta borin nan, wata randa da ake gane duk masu kallon borin, duk da ni yanzu ba zan ce ka je ka kalli bori ba, ba ta inda zan bada fatawa ka je ka kalli bori, amma dai su in sun masu borin akwai 'yan randar da suke sha, to wannan kaga dai na wasa ne.
Akwai na gaskiya kuma akwai na ƙarya ne?
Akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, akwai na aljani, akwai wanda ba aljani.
To yanzu a kaso 100, wanne ne yake zamantowa na gaskiya, wanne ne?
Na'am. Gaskiya yanzu na gaskiyan da aljanu suke bayyana ya fi, domin ai in an fara da na wasa, da na wasan aljanin na gaske sai ya bugi mutum. In dai kana da aljini, in dai kana da aljini, wato ana borin kuma ana kaɗa wannan garayas, to zai zo. In kuma bai zo ba, to ya zama kawai dai wasa ake ba aljini, amma har tsalle ake da rawan nan, kai ɗan kallo zato kake ga babula can, ba wani babule, wasan sa yake da wuta kawai, ba aljini ba.
Na'am. To dakta, wannan take cewa Dakta Muhammad, Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, muna maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ni na kasance ina yawan mafarki da wani baƙin abu kuma yana kwanciya ta aure da ni.
Na'am.
Kuma in na tashi sai in ji kamar gabana ya jiƙe. To kuma ina yawan wannan, dakta, to Allah a bani magani. Kuma sannan idan mai gidana ya zo yana ɗan kawo ƙorafi na cewa ina da wasu 'yan matsaloli wanda a nan ba za mu faɗe su ba.
To me wadda take mafarki ana saduwa da ita da daddare? Shawarar da za mu baki wannan baiwa Allah, duk da ba sai an faɗi suna ba. Na farko, ki yi addu'a. Ki yi addu'a. Kamar yaya ki addu'a? Wataƙila ta ce na yi addu'a, na yi addu'a.
Ni ma shine abin da zan ce ma.
To, abin da za ki, akwai matakan da ya kamata ki bi na shawara a taimako na gaggawa. Samo ɗakin naki da kike kwanciya, da abin da ya shafi wasu hotuna, wasu abubuwa haka, a ɗan yi haƙuri ɗan wannan lokacin a ɗan ɓoye su. Idan da 'yan kaɗe-kaɗe su 'yan kallace-kallacen nan da ake kunnawa a ɗakin, to a ɗan yi haƙuri a ɗan riƙa kashe waɗannan. Samu 'yar rikodaki ko 'yar wayarki, sa suratul Bakara. Kunna ta a rediyo ki kwanta bacci kina jin wannan. In Allah ya yarda aljanin ba zai samu zuwa ba. Kwanta da alwala. Yi alwala ki kwanta. Kwanta da ɓangaren ki na dama. Sannan nemi ruwa na Zamzam. Samo habbatu saudan nan. Dan musulunci ya zo mana da su, habbatu sauda shifa'un li kulli da'in, maganin kowane irin cuta ne. Ɗebi ɗan kaɗan ki zuba a cikin ruwan nan. Ki karanta ayatul kursi.
Ɗan ƙaramin cokali kika ɗiba kika ɗan zuba, karanta Ayatul Kursi, ki karanta laƙar ja'akum, ki karanta Fatiha, ki karanta Falaki, ki karanta Nasi, ki zauna ki sha, sai ki shafe jikinki ki kwanta. Da izinin Allah duk aljinin da ya raɓe ki sai ya ƙone. Wannan kawai dan dai ba a ce an ce ba a mugunta ku, da ba zan faɗa a rediyo ba.
To.
Allah ba zan faɗa ba, ni ma sai in yi irin yan muguntan mu ta almajirai, sai in ki faɗa. Duk da yanzu na san
Ya daman shi makasudin shirin kenan, a taimakawa al'umma masu sauraron mu, waɗanda na san da yawa akwai masu irin wannan matsalolin, wanda yake shi kansa irin wannan mafarkin yana zuwa musu daban-daban. To wannan abubuwa, wannan auren aljanu da yake wa mata, musamman su ma za ka ga mazan wani lokacin su ma aljanun mata sukan musu irin waɗannan abubuwa.
Na'am, haka ne.
Ba Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro, kasancewar lokacin namu yana hararar mu, za mu so a dunƙule idan mace ko namiji ya tsince shi a irin wannan halin, yaya zai yi na ganin cewa ya rabu da irin wannan matsalolin? Saboda za ka ga wani ya ta maganin, ya ta maganin, amma har yanzu shiru kake ji kamar an aiki bawa lahira.
To ai alamomin da suke nuna an auri namiji, namijin da ya kai shekara 40 bai aure ba, ba kuma ya magana auren. To kun fa haɗu.
To.
Wallahi ta aure shi. Ko ka ji ana kai ba ka san da an mai maganan mace, kunya nake ji, kunya nake ji, kunya.
To.
Ai an haɗu.
To ya zai yi kenan?
To ai ko kuma ya zama shi kawai ba ruwansa da mace, wai shi Ustaz, wai gama Ustaz, Ustaz wai kai ba ruwanka da mata, ba ka da lafiya kawai. Ai ba wani ka ce wani ustazanci ko malinta ko wani abu kai zai hana ka ka ce za ka je kai aure. Bai manzo Allah. To idan ɗan adam ya sami irin wannan, akwai matakai da yawa da yawa da yawa da ake bi. Wasu ba za su faɗa a rediyo ba.
Gaskiya, domin ana shan wahala wajen maganin nan, sai ka ga mace ta yi ta yi abun yana ta damunta, ko namijin yayi yayi abun ya ta damunsa. Su kansu ka tausaya musu.
Haka ne. To haka ne, amma abin da zan iya faɗa wanda duniya za ta ji gaba ɗaya na game da surkullen mutanen boyan nan, yadda mutum zai yi ya guje musu, ga wata abin da zan bayar. In za ka kwanta bacci ka kira sallah sau 11.
Kiran sallah.
Eh, a ɗakin ka kira sallah.
To alhamdulillah.
Ba dan ba ma dan kar yanzu idan muka ga dama, yan bori suna yin kirari in za su kira aljini. Da za su je wajen aljini, ɗan borin a yi kirari na wannan aljanin, aka yi ma kirari, yanzu za ka ga ya zo yana furje-furje. To mutane yanzu mai aljini shi kuma a musulunci ana neman sa, in aka kira sallah kuma zai zo. Akwai kiran sallah da idan an yi aljini zai zo, akwai kiran sallah da in an yi kuma aljini zai gudu.
To.
Kaji daban-daban. Amma yanzu abin da zan faɗa, duk mutumin da ya kira sallah sau 11 a cikin ɗakinsa, aljini zai gudu da izinin Allah. Aljini zai bar eriyoyin gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
Saboda haka riƙe kiran sallah abu ne mai fa'ida. Ya zo a cikin musulunci, kamar yadda manzon sallama ya faɗa, an kiran sallah aljini na gudu, yana ƙonewa. To kaga a riƙe wannan mujarrabi ne, mun gwaggwada, mun gwaggwada, mun gwaggwada, mun gwada, malaman ma sun gwaggwada. To kai ma je ka gwada, kira sallah an zaka kwanta, Allah zai raba ka da wannan. Ai abin da zamu iya faɗa kenan.
To masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu isa aya, inda Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake mana wannan bayani dangane da ire-ire na aljanu da yadda suke shafar ɗan adam. Kafin na sallama da ku, lambar da za ku turo mana da saƙonninku a kai ita ce 08144613030 ko kuma 08022999691.